Yanzu wannan malamin, ni yanzu ka isa ka zo ka same ni ka gaya mun ka ce wannan malamin mutumin kirki ne in yadda? Ai a guri na ni wannan malamin da shi da shedan ba su da bambanci. Saboda haka da yawa cikin malamai akwai na gari mun sani, amma da yawa, wallahi tallahi, malaman arewacin Najeriya da yawa azzalumai ne. Idan muka koma kan malamai, a matsayinka na kai ma malami ne, tsakani da Allah, malamai a ƙasar Hausa, ko in ce a arewa, manyan malamai sun cutar da ɗalibansu na ƙasa. In na ce sun cutar da ɗalibansu na ƙasa ta kowace fuska, ban ce dukkaninsu ba malaman, a'a, majoritinsu sun zalunci na ƙasansu, sun danne su, sun ba su cikin yunwa, sun ba su cikin talauci. Abin da ya sa na faɗi haka, akwai malaman da a cikin malaman da muke da su ake ba su buhunhuna da tireloli na abinci su rabawa almajiransu na ƙasa. Akwai waɗanda muna da tabbas suna sayarwa. Malamin da za a bashi abinci ya rabawa na ƙasan sai zo ya sayar. Yanzu wannan malamin shine idan asirinsa ya tonu gurin almajiransa, ya za a isa ga girmansa? Ka san akwai masu yin haka, kuma kai ka san mun san akwai masu yi. In kuma kana son mu fito mu lissafa maka waɗanda suke danne haƙƙin ɗalibansu, almajiransu na ƙasa in an ba su cikin malamai, in kana so ni in zo in lissafa maka su. Wannan shine gaskiyar magana. A lokacin da a Najeriya fa yanzu an wayi gari hatta ɗalibai ana barin gadinsu a gurin ɗan malami. In na ce abin da nake nufi shine mutane ne za su taso suna koyan karatu gurin malami. Malamin tun kan ya haifi ɗa ya girma, ya zo ya haifi ɗa, ɗan ya girma, ga ɗaliban nan suna gabansa, bai iya ɗaukan koda guda 10 cikin dubun dubatar ɗalibansa ya kai su sun yi karatu irin wanda ya ba. Amma in ya haifi ɗa, ɗan yana tasowa, a gaban ɗaliban za a ɗauki ɗan a fitar da shi ƙasar waje, ɗan ya je ya karatu mai inganci. Bayan ya yi karatu mai inganci ya gama, haka za a dawo da ɗan lokacin da malamin ya tsufa ko malamin ya mutu, a gadar da almajiran gaya ga su waɗannan, shi wannan yaron da ya je karatu a ƙasar waje. A ƙasar Hausa ake yin wannan. Almajirai suna nan suna karatun Bukari ko karatun Muslim ko karatun duk wani abu da suke karantawa gaban uban yaro, suna ji suna gani. Uban wannan malamin na da hanyar da su ma wasu a cikinsu da yawa zai fitar da su su zama waɗansu, amma a danne. Domin ni ina cikin waɗanda an mana haka. Ni ina cikin waɗanda an mana haka, ba wai labari nake bayarwa ba. Ina cikin wanda akwai malamin da muna ji muna gani abin da zai yi mana kawai signing zai mana, kuma ba ni kaɗai ba. Mu samu dama watakila inda rabonmu mu tafi karatu a wasu shekaru da suka gabata, amma ya ƙi. Amma a gabanmu a cikin 'ya'yansa duk wanda ya taso haka zai masa signing ya tafi da su, ya fidda su ƙasar waje. Yanzu wannan malamin, ni yanzu ka isa ka zo ka same ni ka gaya mun ka ce wannan malamin mutumin kirki ne in yadda? Ai a guri na ni wannan malamin da shi da shedan ba su da bambanci. Saboda haka da yawa cikin malamai akwai na gari mun sani, amma da yawa, wallahi tallahi, malaman arewacin Najeriya da yawa azzalumai ne. Da yawa su suke fara danne almajirai, har almajiran su gane su azzalumai ne, su fito su yi maganganun da ba su dace ba a kansu. Saboda haka wannan abu ne a buɗe. Kuma a yau an waye gari a Najeriya majoritin malamai ba su da bambanci da 'yan siyasa. Yanda 'yan siyasa suke hawa jirgi su tafi, suna da biza a duk lokacin da suka ga dama ta tafiya America da London, haka malamai suke da biza ta tafiya Morocco, ta tafiya Cairo, ta tafiya Saudi Arabia, ta tafiya Iran. Malamai na kowane ɓangare suna da bizozi na fita. Da 'yan siyasa da malamai a airport kurin ake rabuwa. Malamai su ƙasashen Larabawa, su kuma 'yan siyasa su ƙasashen Turawa. Malamai su je su karɓo abin da suke karɓowa masu karɓowar a can, su ma 'yan siyasa su tafi su kulla abin da suke kullawa a can. Dukkaninsu su bar 'ya'yan talakawa cikin asalin halin da suke ciki. To yanzu yaushe za ka zo ka fito ka gaya wa wani saurayi a arewa wanda yake ɗan talakawa ne, ka gaya masa cewa irin waɗannan malaman mutanen kirki ne, waɗanda kullum so suke su danne almajiransu, so suke su danne na ƙasa da su? Malaman da in aka wayi gari suka ga ɗalibinsu tare da wani babba, gwamna ne ko ɗan majalisa ko sanata, ƙoƙari suke su je su yi munafunci su ce wannan yaron bai kamata a ƙara ganin ku tare ba.
Ni bana daga cikin masu ra'ayin kar a shiga siyasa, amma ina da ra'ayin cewan in kai mai iddiyayin addini ne, in ka shiga a ga gyara, a ga bambancinka da sauran 'yan siyasan.